Kuma jiya mai girma shugaban ƙasa ya canza service chief. Yaya ya kamata mu saki labarin nan ko akwai abin da kuke gani za a yi editing? To inda ana bin wannan tsarin da wannan ka'idar, to da duk wannan hayaniyoyin ba su faru ba. To ana ta yaƙan mu ta ko'ina, ku kuma kuna ta ƙoƙari kuna haɗa manyan malaman ku faɗa da rashin fahimta. Yanzu akwai wani ɗalibin ilimi, Malam Hamza Muhammad, yana masallacin 'yan taya ne, galiban shi ke yaɗa karatuttukan Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir. Ni da iyaka fahimtar da ne mai addu'a ne ke masa, Allah ya masa albarka. Domin da wuya ka ga ya yi ƙoƙarin yaɗa wani abu wanda yake barna ko wanda zai zama fitina ko musiba ga al'umma. Idan ma ya ga irin wannan maganganun, a tawa fahimta sai ka ga ya kauce masu, kuma da ya ji wani alkhairi sai ka ga ya yaɗa. To inda su 'yan midiyan suna bin irin wa'innan ƙa'idojin, ana mai da irin wa'innan abubuwa, da tuni an shawo kan al'amari. To su ƙungiyoyin da wajibi ne su taƙaita, kuma ana yaƙanmu ta bayan gida, ana so a haɗa Fulani faɗa da Hausawa. Shi ma wannan ƙalubale ne mai zaman kanshi wanda ga yanan ya tunkaro mana, kuma ga harkar siyasa. Kuma jiya mai girma shugaban ƙasa ya canza service chief. Koko, ko ni kaɗai na ji? Kuma kun ji? To kaga ina ma dai da misali a ce shugaban ƙasa Tinubu ya bani aron mulkin nan na kwana 7 kacal. Kacal ya bani aron mulki na kwana 7. Billahi allazi la ilaha illa huwa, yana ban aron mulkin nan na kwana 7, duk sababbin chief ɗin nan sai in taro su guri guda, ce na ba ku awa 1, ai kwana 30. Na ba ku kwana 30 da Lakurawa da bandit da 'yan Boko Haram, kwana 30 ku tabbatar kun mun clearing ɗinsu a ƙasar nan. Wallahi in kwana 30 ya wuce ba ku gama da su ba, to zan sauke ku in sa wasu. Kwana 30 na ba ku da Boko Haram da Lakurawa da bandit, na ba ku wata ɗaya. In ba, ina ma dai da Tinubu zai daure ya bani aron mulkin nan na kwana 7. Mafi yawancin 'yan sandan da ke gurin suka ce eh, sun san ni. Sai ce to ga Allah ku ma DPO garin da yake magana mana, ku ce ina son ganin shi. Shikenan, wal fauru da gaggautawa faradun farilla ne. Sai aka bugo ma DPO waya cewa kwamishinan 'yan sanda yana son gani. Sai kwamishinan 'yan sanda da ya bugo waya, sai DPO nan da nan ya zo nan gidan. Ina cikin gida haka wajen 10 na safe, ya kace DPO yana sallama da ni. Nan da nan na fito, muka gaisa. Ya ce, aka raba ka dawo, kwamishinan 'yan sanda ne ya aiko, ya ce yana son ganin ka. Na ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cewa yin dai da kai na ko kai ne? Ya ce a yi. Ka san abun biyu ne. Ko a ce ka je da kanka an baka dama, ko kuma a kai ka. Ɗau'an aw karhan. Ya ce, a malam, duk sanda dai ka shirya, ce dai a gaya maka yana so na za mu tattauna wata matsala. Na ce, to insha Allah, in na shirya zan zo. Na je wajen Tambari Yabo. To abin da ya faru a lokacin, a Sarki Faisal, in ban manta ba, sai zaɓi wasu fitattun mutane a nan Najeriya ya ba su kujeru na alfarma na aikin hajji. Ba wannan shekarar ni ma ina cikin wanda shi sarki ya ba irin wannan kujerun na alfarma, kuma a lokacin mafi yawanci fitattun manyan mutanen ƙasa aka ɗauka. A wancan lokacin ba ni mantawa irin su Bafarawa suna gwamna, irin su Adamu Mu'azu, irin su Sanata Ahmad Muhammad Da ɗimbin dai manyan ƙasar nan da kuma su fitattun 'yan sanda da sarakuna. Da muka je aikin hajjin, kai ka ce mu ba 'yan Najeriya ba ne, aka je mu a wani guri daban, aka ba mu abinci na alfarma da waye da waye a shekara. Shi ne shi Tambari Yabo yana cikin waɗanda muka yi wannan tafiya. To da muka je, da na je sai gaito wa'innan 'yan sandan, sai ce su ba ni labarin abin da ya faru tsakaninsu da wa'innan mutane. Sai suka bani labari duka. Ciki kamar yadda na faɗi a lokacin akwai wasu 'yan Nijar ne, wasu 'yan Mali ne, wasu kuma 'yan Rigasa suke zaune. Shi kuma Abdulmalik ana bayani shi ne ce ai abokinmu ne, tare muka taso, gashi gashi ga bayani. Dan bari ya zo ya ce mun to ya ce yana so a yi muƙabala ne. An ko akwai yanda za a yi muƙabalan nan? Da ce ƙwarai, ranka ya daɗe, ku ba su, ku haɗa mu da su a tattauna. Sai aka haɗa mu, aka gayyato su, aka gayyato mu. Ko kamar yadda Alƙur'ani ya umarci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi da Ahlul kitabi a mubahala, cewa ka ce musu ku kira 'ya'yanku ko ku ka tuna ai na ka tuna guri kul ta'alau ko a ɗauko maka wa man hajjaka. Subhanallah, Alqur'ani kenan ba. Kul ta'alau nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum.
فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الظالمين.
To ka ganin ana magana ne akan a zo a yi mubahala. To sai ya ce to ba da rana, na ce a ranka ya daɗe ku za ku ba da. Ya faɗi ranar Litinin da aikin da gwamnatin jihar take. Ranar Talata security meeting, ranar kaza duk ya ambata. Sai muka yi ittifaqi akan ranar Alhamis, sai aka sanar da su, sai suka zo. Ni waɗanda muka tafi tare da su duk ba su raye. A ciki ni kaɗai ke raye. Ba ni mantawa akwai limamin Rimi Kwaleji Sheikh Umar Hassan Ma. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mishi. Akwai Sheikh Muhammadu Rabiu Aliyu Daura. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Akwai Sheikh Usman Sale Bafulatani mai wa'azi a aikin haji da Fulatanci. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Akwai Malam Adamu Aliyu mai gora mai gabatar da malamai akan mumbari wajen wa'azi. Duk sun rasu. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya masu rahama. Kuma akwai ni ɗan autansu. To bayan da muka shiga muna zaune a reception kafin a ba mu izini mu shiga. Muna shiga bayan mun gaggaisa sun ma riga mu zuwa. Sai shi Abdulmalik ya miƙa mun littafin Muhammad Yusuf. Wani kwafi ɗaya ya ce ga shi kai ma karanta. Allah ya taimakon wajen minti 40 kafin a kira mu na karanta littafin. Allah ya nufa na ɗan nitusin ɗin abubuwa. To sai muka shiga shi. Kafin mu shiga sai shi kwamishinan 'yan sanda Tambari ya zo sai ya kira ni ni kaɗai ya ce yana son gani na ya ce to akramaka Allahu awa ɗaya za mu ba ku duka. Sannan mu kuma tsakanin observation da wani abu da suke kira cross examination da waye, mu kuma muna da awa ɗaya da hukuncin da za mu. Ya za a ce ya yi daidai ranka ya daɗe. Ya ce to ya za a ya ce to ranka ya daɗe ka ɗauki mutum uku a cikin su, mu ma ka ɗau mutum uku a cikin mu. Ya ce to hakan za a yi. To sai na koma can ya ba da izini muka shigo gaba ɗaya. Da muka shigo gaba ɗaya bayan an gaisa sai aka ce a yi addu'a. Nan take aka yi addu'a.
Bayan an gabatar da addu'a, sai shi Tambari Yabo ya bayani cewa to dukan mu gaba ɗaya awa 1 za a ba mu. Su suna da minti 30, mu muna da minti 30. Saboda haka a zaɓi mutum 10 goma, mutum uku uku. Daga ɓangaren su su ba da mutum uku, mu ma ɓangaren mu mu ba da mutum uku, saura su fita su jira. A ɓangaren mu aka ɗau Sheikh Umar Hassan Imam, Sheikh Muhammadu Rabiu Aliyu Daura da ni. Ɓangaren mu mutum uku kenan, kaga kowa yana da minti 10. Su ma ɓangaren su aka ɗau mutum uku. Su ma kowa minti 10 10, saura aka ce su fita waje. Za a fara taro sai Abdulmalik ya daga hannu ce yana da magana, yana da magana. Kwamishinan 'yan sanda Tambari Yabo ce an baka izini, bismillah. Ya ce bai yadda a yi taron nan a nan ofishin gwamnati ba, wannan ofishin da kafirci aka gina gurin. Da kuɗin kafirci aka gina, ba ya halatta a yi taro a nan. Sai Tambari Yabo ya ce wa Malam Abdulmalik, ya ce to ina kake so mu je? Ya ce masallaci za a fita a je. Tun da nan ɗakin Allah ne, ya ce to na yadda a je masallaci. Amma bari ka ji tsarin ni aiki na. Kaga cikin 'yan sandan nan, a cikinsu akwai musulmi, akwai kiristoci. Kuma ni dokar ƙasa ba ta bani izinin in mun je za mu warware matsala ba, ko a coci ne ko a masallaci, in kori wani in ce dan wane musulmi ne ba za a shiga coci da shi don wannan sulhu ba, ko wane kirista ne ba za a shiga da shi masallaci don wannan maganar ba. Saboda haka yanzu ka yadda mu koma masallaci, mu zauna cikin masallaci tare da wannan kiristocin kan wannan? A'a, ni dai ban yadda a yi a nan ba. Ya ce na yadda baka yadda a yi a nan ba. Ka yadda mu je masallaci tare da su a shiga? Sai zama stranded. To da ya ɗan yi hayaniya sai Malam Abdulsalam, sai shi Tambari Yabo ya ce to bari mu tashi daga nan can sama, sai muka sauko, sai muka koma wajen wani da ake taro a ƙasa. Nan ya yadda a yi taro. Bayan da muka zauna, sai aka ce to su su fara. Abdulmalik ya miƙe ya kalmar shahada. Ya gaya mana kusa da shi cikin mutane da shi kalmar shahada. Duk suka yi su biyu bayan shi. Sai ya zo kan Malam Rabi'u Daura ya ce, kai ma yi kalmar shahada. Ya ce, ni za ka ce kalmar shahada? Ni da ba musulmi ne, billahi la ilaha illa huwa. Ba wata kalmar shahada da za ka ce sake. Ni musulmi ne. To tun daga kan Malam Rabi'u da ya ga ya ƙi, sannan sai ya fara nashi jawaba. Ya gama, next to him ya yi, wancan ma ya yi. Bayan da suka gama, sai aka dawo ɓangaren mu. Sai Sheikh Umar Hassan ya yi jawabi. Sheikh Umar Hassan yana da minti 10, duk jawaban Malam Umar Hassan Imam bai fi minti 5 ba ya dakata. Kaga muna da ragowar minti 5 daga wajen shi. Malam Umar Hassan Imam, Malam Muhammadu Rabiu Ali Daura, shi ma ya yi jawaban da ba su fi minti 5 ba, shi ma sai ya rage minti 5. Kaga ni na samu extra minti 10, ni kuma na da tawa minti 10. Bayan da ne muƙaddama, sai ni ce Allah ya taimaki mai girma kwamishinan 'yan sanda, ko za ka bani izini in ma Malam Abdulmalik tambaya? Ya ce, eh, an baka izini yi mai. Na ce, Malam Abdulmalik, ya ce, na. Na ce, ka tuna lokacin da kake Shi'a, ka tuba ka bar Shi'a, ka ce ka dawo? ‘Yarka ana nikahul mutu'a da ita a daji, ka zo ka kawo mun ƙara. Na zo nan ofishin 'yan sanda, suka ban 'yan sanda guda biyu a motata, na ɗauke su na je daji inda yarinyar nan take aure ake nikahul mutu'a da ita, na je na ɗauko ta. Muka dawo maka da ita gida. Ka tuna lokacin? Ya shiru.
Na ce, to Malam Abdulmalik, a lokacin baka gane aikin ɗan sanda kafiri ba ne, kafirci ba ne? Muka zo nan wajen 'yan sanda, muka ɗauki 'yan sanda suka je suka yi mana wannan aikin. A lokacin kai baka gane aikin ɗan sanda kafirci ba ne? Ya shiru. Na ce, Malam Abdulmalik, ina da